Malam ya nemi cewar yana son ya zauna a jihar Kano, a tun da kaga jihar ce wata kuma misali a cikin ta wannan abu ya faru da shi. To ai kaga mun tunda ba a can muke wa mu san yaya yanayin sa yake a can ba. Shi ne da yake nan Kano lokacin da muna tare da shi, kaga ya yaba, alhamdulillah, yana cewa yana jin daɗi, gashi ma har yana kwaɗaitar cewa yana so a dawo da shi jihar Kano. To, sunana CSP Zahulan Kwakwamata a kafin gidan jiya da jihar Kano.
Gashi kamar yadda kotu ta yi umarni a kawo Malam Abdul Jabbar gabanta yau, wannan hukuma taku ta yi wancan umarni, an kawo shi an fito. Malam zai ci gaba da zama a nan Kano ne ko kuma a'a, can Abuja za a mai da shi?
To ai kaga misali malam yana tunda ba a nan jihar Kano yake ba, misali yana can birnin tarayya Abuja, yana Kuje. Kaga umarni kotu ta baya ta ce a kawo shi, kuma ita hukumar ta kawo shi saurari shari'ar sa yau, wanda kuma da aka gama shari'ar misali kaga akwai yiwuwar cewa malam zai iya komawa can Abuja da makama, amma ana jiran dai a ji menene kuma zai iya je ya zo a wannan ɗan lokaci.
Kamar daga ɓangaren kwamitin da ya kafa su bibiyi shari'arsa, suka ce shi da kansa ya nemi ya zauna ya ci gaba da zama a Kano. Ba mu sani ba ko kotu ta nemi hukumar kan wannan buƙata tasa.
To ai kaga misali shi malam ya nemi cewar yana son ya zauna a jihar Kano, a tunda kaga jihar ce wata kuma misali a cikin ta wannan abu ya faru da shi, misali har aka wannan kadami wanda aka mishi transfer, wanda kamar na sha faɗa cewa ita hukumar mu tana da iko za ta yi duk mutumin da aka daure shi transfer daga kowace jiha zuwa wata jiha. Misali shi ma malam misali za a iya yi masa transfer, a iya dawo da shi nan jihar Kano ya zo ya ci gaba da sauraron shari'arsa ko kuma ya ci gaba da zamansa, ba laifi ba ne ba. Matuƙar dai cewar abin da ake so a ita hukumar mu takan duba dokoki wanda suka bata dama da kuma dokokin da ba za su sa mutum a sami wato insecurity ko kuma wani abu na rashin zaman lafiya da makamantansu, wanda shine abin da yake faruwa misali.
Kenan ko da kotu ta ce ya ci gaba da zama a nan Kano, idan hukumar ku ta fuskanci wata barazana za ta iya mai da shi Abujan kenan?
Ita ai kaga kamar yadda na gaya maka misali, shi yanzu a hannun hukumar mu yake, misali ita hukumar mu take da iko da shi da makamantansu. Kuma kullum yana daga cikin ka'idar aikin mu shine kula da dukkanin mutumin da aka ba mu shi, musamman ma wanda a yake gurin. Dole mu kiyaye lafiyar mutumin, mu kiyaye dukkanin wani abu da zai iya taba shi ko kuma ya taba lafiyar shi, misali yana daga cikin ka'idar aiki. To kaga ita hukumar mu ita ta kasa ita take da wannan hukumar, za ta iya gani daga cewar yiwuwar cewar ba za a iya dawo da shi ko kuma a'a, ba za a ci gaba da zama a can misali da makamantansu, kuma ba za a iya da dai makamantansu irin wayannan abubuwa.
Wato PRO yana nufin hukumar ku ita idan kotu ta bata ajiya kawai shikenan kotu ta gama aikinta, ita kuma aikin ya rage a hannunta ta kai shi duk inda take ganin ya dace zai fi samun kulawa.
Eh, haka dokar take. Ka gane shi sa na sha faɗa cewa duk lokacin da aka yanke mutum hukunci, in dai aka ɗaure mutum, to ita kotu ba ta da hannu a ciki. Hukumar take da iko da za ta iya ɗaukar mutum ko ina a Najeriya ta kai shi ta ajiye, ta kula da shi, ta kula da lafiyar, ta kula da dukkan wani abu da zai iya zuwa ya same shi ko makamantansu. So ko mu ce take da wannan ikon, shi yasa duk ɗaurarre, duk wanda yake ɗaurarre yanzu daga nan za a ga kawo jihar Kano, mu nan kanmu za a ga ko da dukkanin su yawanci su ba 'yan Kano ba ne ba, ko mutum musu transfer ta kawo su. Haka zalika za in ka je wani jihar za ka ga 'yan Kano ne a can da makamantan, duk ana irin samun haka. Ita kuma take da wannan ikon na juyawa domin tabbatar da tsaro da kuma wato tafi da aikin ta yadda doka ta ce.
To amma ko shi malam ya muku ƙorafi ko kuma ya yaba da yadda yake zaune a can Abuja?
To ai kaga mun tunda ba a can muke wa mu san yaya yanayin sa yake a can ba. Shi ne da yake nan Kano lokacin da muna tare da shi, kaga ya yaba, alhamdulillah, yana cewa yana jin daɗi, gashi ma har yana kwaɗaitar cewa yana so a dawo da shi jihar Kano. Kaga wannan wani abu ne wanda yake na aiki misali.
AMC Hausa, hasken al'umma.